To jama'a, assalamu alaikum. Kai tsaye kamar kullum, sunana Lubabatu Auta Ingawa, wakiliyar shirin Ra'ayi Riga tare da kuma shirin Labarina wanda yake zuwa muku a Ruwan Zuma TV mallakin Nura na Kowa. To kamar kullum, yau ma mun samu baƙuwa a cikin shirin wacce za mu tattauna a kanta, za ta ba mu labarin soyayyarta. Fara da gabatar da kanki.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Safiya Shehu Umar daga nan jihar Katsina.
To Malama Safiya, muna miki barka da zuwa a cikin wannan shirin tare da fatan za ki ba mu haɗin kai tun daga farkon shirin har zuwa lokacin kammala shi. Masu sauraro za su ji labarin ki, irin ƙalubalen da kika fuskanta a soyayya tun daga farkon fara ta har zuwa yanzu, abubuwan da suka faru da ke, za mu so mu ji.
To, ina ƙara muku sallama a karo na biyu, assalamu alaikum. To, ni dai na fuskanci ƙalubale a soyayya wanda bani fatan ko da maƙiyina ma ya sami irin wannan ƙalubale da na fuskanta a soyayya. Ita dai wannan soyayya na fara ta ne tun daga shekarar da na gama makaranta 2016, da na kammala secondary school ɗina. Mun haɗu da wani saurayina wanda yana so na kuma ni ma ina son shi. Muna soyayya da shi, ina son shi kamar me, amma kuma daga ƙarshe soyayya ta zo ta fara ba da matsala. Wanda sai da muka yi shekara 5 muna soyayya da shi. A wannan shekara 5 ɗin, kullum a cewa zai aure ni yake. Ni kuma gabaki ɗaya na sakankance, na saki jiki da shi akan cewa zai aure ni. Duk sanda na mai maganar aure sai ya ce ai idan an tashi yin bikinmu, ai mu lokaci kaɗan za mu saka. To da wannan ne fa na shantake, na shagala. Duk wasu samari da nake da su ma na dakatar da su saboda shi, saboda ina da yaƙinin zai aure ni. To kuma daga baya abin sai ya riga ya zama shiririta. Har yake ma faɗa a gidansu ba yanzu ake son a mai aure ba, amma shi yanzu yake son ya auren shi, amma in ci gaba da haƙuri kar in damu. Za mu yi aure da shi. To da haka ne har sai da muka yi shekara 5 da shi muna soyayya. Kullum iyayena suna sa ran ba da daɗewa ba za mu yi aure, ko yaushe haka, ko yaushe haka. To yanzu ga shi nan mun shekara 5 ba a yi auren ba.
To ya zuwa yanzu tsawon shekara 5 da kuka ɗauka kuna soyayya da irin wannan ƙarairayi za a ce ko hanya-hanya da yake yi na cewa zai aiko, har yanzu bai aiko ba. Ya zuwa yanzu kina tare da shi ko kin rabu da shi? Sannan idan kin rabu da shi, ya kika ji lokacin da za ki rabu da shi? Wane hanyoyi kika bi wurin yakice shi a zuciyarki domin sama wa kanki mafita?
To ai duk ma ba nan ba, kin ga dai lokacin da muna soyayyar nan da shi, a cikin abokansa akwai wanda suke zuwa suke gaya mini in rabu da shi, ba aure na zai yi ba, yana da 'yan mata da yawa. To ni kuma gaskiya a lokacin gani nake hassada suke yi mini da baƙin cikin kar in aure shi. Tunda ko da sun zo sun gaya min ma magana, sai na gaya masa ga abin da suka zo suka ce mini, sai ya ce ƙarya suke yi. Har akwai lokacin ma da suka yi faɗa da abokin shi da yake gaya masa ya ji tsoron Allah akan irin abubuwan da yake yi mini. Amma sai suka yi faɗa da shi. To zuwa yanzu dai gaskiya ba ma dai ma tare dai zuwa yanzu dai wannan maganar da muke da ke. Kuma ji nake a zuciyata kafin in rabun nan da shi, ji nake a zuciyata ba zan iya rabuwa da shi ba. In na rabu da shi zan ma iya mutuwa saboda irin tsananin son da nake mai. Har da aminiyata na rabu sakamakon ita ma tana ce min ai yana da 'yan mata da yawa, saboda ita tana da babbar waya haka suna chatting da shi, tana yawan ganin yana yin status ɗin 'yan mata, ya yabi waccan, ya yabi waccan. To ni kuma gaskiya a lokacin ba ma ni da waya. In ta zo ta gaya mini sai in ga kamar ƙarya take. To har ta kai ta kawo ni ma na zo na yi samu waya. Kawai sai na ga yana yin status har da hotonta haka yana ɗan yabonta. To har muka yi faɗa da ita, aminiya ta ce sosai, muka rabu da ita. Nake ikirarin in dai na ji labarin an ce ga shi da ita ko suna zance ko dai makamancin haka, sai na ɗau mummunan mataki a kanta.
A Abin da na fuskanta kenan, ana cewa so hana ganin laifi, soyayya da kike masa ya sanya duka wannan laifuffukan da ake zuwa miki da su da irin labaran da ake kawo miki a kansa ba kya yadda.
Gaskiya ba na yadda, saboda ni duk wanda ma ya faɗi ma laifinsa nakan iya ɗaukar gaba da shi mu daina magana. Dan akwai wanda har yanzu ma ba ma magana sakamakon irin gaskiya da suke zuwa suna gaya min a kan shi, ciki kuwa har da ɗan uwana ma.
A mafi yawancin lokuta idan masoya suka samu saɓani aka rabu, musamman rabuwa irin baran-baran, za ki ga daga wani ɓangare ko saurayin yakan je wasu wurare yana muzanta budurwar da faɗin wasu irin halaye, ko ita budurwar ta riƙa muzanta saurayin. Bayan rabuwar ki da wannan saurayi naki, wane irin abubuwa kika kasance kin share abin ne kin bar wa Allah, ko ke ma kina cikin masu zuwa irin suna cewa yayi kaza yayi kaza, da laifin da aka yi da wanda ba a yi ba, duk domin ki wanke zuciyarki ki samu salama, ki ɗora mai laifi wanda ya da wanda bai yi ba, ko kuma wanda ya yi ɗin, irin dai abubuwa haka wanda ke za ki wanke kanki? Kin yi hakan ko kuwa kin yi shiru ne kin bar wa Allah?
Gaskiya ban yi haka ba, na yi shiru na bar wa Allah, saboda komai kai za a yi maka, kamata dini ne abin da kai shi za a maka. Ni na bar wa Allah, idan shi ya cuce ni zai ga sakayya, in ma ni ce na zalunce shi zai ga sakayya, duk da ni na san ban zalunce shi ba, ina mai so na tsakani da Allah. Wanda gani nake yi har in koma ga mahaliccina ba zan taɓa yi wa wani namiji son da na masa ba, sai dai ban sani ba ko nan gaba.
Ya zuwa yanzu wane mataki kike? Kin samu wani saurayin, an sa bikinki za ki aure, ko kuwa dai har yanzu darasin da kika ɗauka akan wancan bai sa kin ƙara sauraron wani ba saboda kina tsoro ko fargaba?
A zuwa yanzu na riga na samu wani, don yanzu an yi engaging ɗina ma da shi. Shi kuma ma bai ma sani ba ma an saka ma ranar ma kwata-kwata bai ma sani ba. Shi wancan tsohon saurayi na bai ma san an sa ma rana ba. Tunda wani zubin yakan ɗan ɗauki lokaci haka sai ya kira ni, amma shi yana nan fa akan bakan shi, yana nan yana tunanin ina nan ina ta jiran shi za mu yi aure, amma bai ma san ma an yi sa rana ta ba.
Masha Allah, Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi. Tambaya ta ta ƙarshe a gare ki, ko kuma in ce wace shawara kike da ita ga sauran 'yan mata irin ki wanda suka taɓa fuskantar ƙalubale irin naki ko wanda suke cikin fuskanta, wace shawara za ki ba su?
Gaskiya shawarar da zan ba 'yan mata, ban ce duka aka taru aka zama ɗaya ba, amma yawanci samarin yanzu idan kika tara su duk yawancinsu ba aure ne a ransu ba. Saboda ni an yi min ban ji da daɗi ba. Shawarar da zan ba 'yan mata shine idan dama ta same ka, ka yi amfani da ita, kar ka yarda ta kuɓuce maka. Saboda ni damammaki sun zo mini, na yi wasa da su kuma na yi da na sanin wasa da wannan damar da na yi. Saboda a baya na samu samari da yawa wanda suka ce za su aure ni, amma gabaki ɗaya ban ba abin muhimmanci ba, saboda shi wannan ina tunanin shi ne wanda zan aura. To kin ga kuwa ai in dama ta riga ta zo maka to ka yi amfani da ita. Duk wacce dama ta zo mata a hannunta to kar ta tsaya jiran wani, saboda samarin yanzu ba su da tabbas.
To Malama Safiya, muna godiya ƙwarai da gaske kasancewarki a wannan shiri da kika ba mu gudunmuwa a kai. Yanzu za ki ban kwana da masu sauraro.
To masu sauraro, assalamu alaikum. Kuma ina fatan samari, don Allah don Annabi, idan ba aure ne ya kai ka gurin budurwa ba, don Allah kar ka je ka ɓata mata lokaci. Ka bar ta da wanda zai aure ta, saboda kai ma akwai randa za a yi maka ba za ka ji daɗi ba. Akwai ƙanne, akwai 'ya'yan 'yan uwa, akwai kuma kai kanka da za ka zo ka yi auren ka haifa. Idan aka yi wani haka ba za ka ji daɗi ba. Don Allah don Annabi, idan ba aure ne ya kai ku gurin 'yan mata ba, ku dinga haƙuri har lokacin da kuma naku lokacin zai zo ku yi auren. Don Allah ku yi haƙuri. Assalamu alaikum.
To jama'a, assalamu alaikum. Ni ma a yanzu nake ban kwana da ku a cikin wannan shiri. A madadin baƙuwar mu Safiya Shehu Umar daga nan jihar Katsina ta kasance tare da mu. Ni Lubabatu Auta Ingawa da na shirya na gabatar, sai mamallakin tashar Ruwan Zuma TV Nura na kowa, wanda shine jagoran shirye-shiryen gabaki ɗaya. Kar ku manta da ni ce wakiliyar shirin Ra'ayi Riga tare da shirin Labari Na. Za ku iya kasancewa tare da mu a koda yaushe a Ruwan Zuma TV. Na gode ƙwarai.